Ko, ƙwarai ko.
Ga Allah sa riƙe amana, faɗi gaskiya. Ta muna ji, Malam Elamin.
Malam Fuad Umar, a barka da warhaka, sannu da fama.
Barka ka dai.
Wato kun yawaita magana akan sallah, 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 tare da cewa sallar taku gaskiya akwai cikas a cikinta sosai. Ba mu sani ba ko kun san hakan ko ba ku sani ba.
Ai abin da za a yi ne, Malam Elamin, akwai bashin tambayoyi da muke so a amsa muna. Na zo ne a zo a biya wannan bashin na shi sa kai ne kamata ka zo ka ce za ka amsa shi, ka yi muna bayanin mu gane, domin mu ba mu gane ba, kai ka gane. Shi sa in ka zo ka cece wannan manyan malaman ka, bismillah, shi mu yi wasan wuta. Amma wanda kake faɗi wanga kake hakan ganga, ba na so mu yi shaka nan. Yasa Malam Elami, bari in fara maka tambayoyin nan. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Ai Fuad Umar.
Ina ji, yi haƙuri, yi haƙuri, ke dai haƙuri. Sunanka Elamin fa, babban suna ne, ka gane? Yasa ka yi haƙuri.
Na'am.
To Malam Elamin, kaga shi sallah yanda mu musulmai muke yi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaya da shi ya koya muna yin sallan nan, ko dai mun koya yin sallan nan wurin Tunde daga Lagos ne ko wurin Abubakar daga Kano? Wurin wa muka koya yin sallah?
Na'am.
Shine farkon tambaya.
Yawa, to tunda ka tambaye sai ka haƙuri in ba da amsa.
Ya babban son ka fita kan maudu. Ko ka mini wani wanga wanga. Na'am.
Wato shi Annabi Muhammad alaihi salam a karan kanshi ya faɗa cewa in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi, in na bata to na bata ne a karan kaina, amma wa in hitadaitu, idan kuma na shiri, to fa bima yuhi ilayya rabbi, to sakamakon wahayi da Allah mai rana ne ya mani. Ashe duk shiryar da Annabi Muhammad alaihi salam ya samu, to ya same ta ne sakamakon wahayin da Allah mai renon shi ya mashi. To kuma sai gashi da kanshi ya faɗa cewa bayan kafa Allah shaida, bayan ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, ce menene, wani abu ne mafi girma a matsayin shaida? Sai ce qulillah, ka ce Allah ne. Sai ce to a shi Allah shahidun baini wa bainakum, ya zama shaida tsakanin da ku cewa wa uhiya ilayya hazal qur'an, kuma an yi mana wahayin wannan alqur'ani. Ashe can da ya ce in hitadaitu, in na shiri, to fa bima yuhi ilayya rabbi, sakamakon wahayin da Allah mai ya mun. To kuma tun da ya faɗi cewa Qur'ani aka yi mashi wahayi, ashe shiryewar shi shi karan kanshi sakamakon Qur'ani ne. To don haka Annabi Muhammad alaihi salam ya shiri ne sakamakon Alqur'ani. Duk wani aiki da yake aikata na shari'a ga Qur'ani ya samo. Don haka shi ya koyar da sallah kamar da shi ma Qur'anin ya samo ta, ba wajen Qur'ani ba. Na'am.
Na gode maka da ka ba da wannan first answer ga. To da ya koyar da sallah, manzala sallah sallam ya koya maka ne kai tsaye ne ko dai wasu ya koya musu?
Wannan tambayar taka kamar baka gane amsar na baka ba, domin da ka gane amsar na baka.
Na gane, ke dai ba ni amsa na Malam Elamin, ya kuri, mun wuce farko maganan kan nan.
Yawa, to ka sare da kyau.
Na'am.
Kamar yadda nace, inda ka gane ne da baka yi wannan tambayar ba. Shi kan shi shiriyar cikin Qur'ani ya samo ta. Ashe yanzu Qur'ani shine guide, shine manual, shi ciki Annabi Muhammad
Da bakinka nan ka ce manzo Allah koya muna yin sallah, kowa duniya ji. Shi yasa da kace shi ya koya muna, shi na tambaye ka, ya koya ma kai kai tsaye ne ko wasu ya koya ma?
Na'am, ina jin ka.
Da bakinka nan kan Cable FM, duniya kowa ya ji inda na maka tambaya, ka buɗe bakinka ka ce manzon Allah shi ya koya muna yin sallah. Shi na tambaye ka, ya koya ma kai, maganan gaskiya ne, amma shin ya koya maka kai tsaye ne ko dai wasu ne da suka yi zamani da shi ya koya musu? Shi ne tambayan.
Bai ga amsa kamar haka. Ba shi ya koya mun kai tsaye ba, amma kamar da ce maka shi ma cikin Qur'ani ya samo, don haka a Qur'ani ya samu, a Qur'ani zan samu.
Abin da ke cikin ne, ka yarda kamar shi ya koya muna, da bakin ka faɗi wannan magana, na yi rayu da kai, amma da shi ya koya muna yanda za mu yin, mu ba mu yi zamani da shi ba. Shi yasa kenan bai koya muna kai saye ba, domin ya koma gidan gaskiya shekara 1000 kusan 500. Shi yasa je ka amsa ka ce bai koya maka kai saye ba. To yanzu su waye koya ma kai saye?
Wato maganganun guda biyu ne nake so ka taho da su tare, kada ka baro ɗaya ka ɗauko ɗaya.
Mala Elamin, Mala Elamin, Mala Elamin.
Saurara, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina ji.
Shi ya koya mana kawai, saurara, shi ya koya mana kamar yadda na gaya maka, kuma shi ma cikin Qur'ani ya koya, cikin Qur'ani ya same ta. Ka gane ai? Shi ya koya ma waɗanda ya koya ma kafin mu, ni ba shi ya koya min ba, amma waɗanda ya koya man, to ka sani shi ma cikin Qur'ani ya koya, saboda kanshi ya faɗa cewa
Da zun nan guda gudan kai ka ce shi ya koya ma mu dukan mu, da kai cikin ka ce shi ya koya muna. Yanzu kuma za ka janye wannan kuma?
Saurara, idan na ce shi ya koya muna, wai yana nufin shi ya koya musulmi, amma ba shi ya koya mun ni da shi ba. Amma ina son ka riƙe cewa shi din ma ya faɗa cewa in ya shiri to sakamakon wahayin da aka yi mashi ne kenan, tun da Qur'ani ya kai mashi wahayi, shiriya shi ma cikin Qur'ani ya samu.
Malam Alamin. Ka yi buɗe baki ka ce shi ya koya muna, da kai ciki ka ce shi ya koya muna yin sallah. Shi na ce maka kaman da ni da kai kai tsaye ba mu yi zamani da shi ba. Shi yasa kenan ya koya ma wasu kai tsaye. Su wa ya koya musu kai tsaye? Ba ni amsa mana.
Yawwa, tambayar ka shine suwa ya koya ma kai tsaye. Ya koya ma waɗanda suke tare da shi ne kai tsaye, amma da shi din shi ma cikin Qur'ani ya samu kamar yadda ya faɗa.
Allahu Akbar, ya koya ma waɗanda suka yi zamani da shi kai tsaye. Su wane ne kenan suka yi zamani da shi a musulunce? Su wa kenan?
Yawwa, sahabbai kenan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, wai sahabbai kenan. Very good. To yanzu yanda ya koya ma sahabban nan sun ga ido da ido suka koya yanda ya yi nan. Shin kai kuma ka gan ido da ido ka koya?
Hello?
Tambaya nake maka mana. Ina jin ka sarai. Ya gudu. Ya gudu. Ya salam. Malam Alamin ya gudu, ya gudu da kanshi. Wane mutum? Zo nan mu yi wasan wuta on Cable FM. Zo nan mu yi wasan wuta, ban gama da kamar zuma na soma. Ah, ga mutum kana gudu, kana son ka ɓoye gaskiya, ma gaskiyan kuma na fitowa bakinka dole. Allah ke nawo, Ubangiji ke nawo, Azza wa Jal ke wannan aikin nan. Yana fitowa bakinka dole. Don Allah ka sake kira mu ci gaba, ban so wani dogon magana, sake kira. Sake kira yanzu nan kan Cable FM mu yi wasan wuta da kai. Ba na so wani kame kame. Ka gani? Sai sa yanzu ka sake kira, sake kira yanzu nan mu yi wasan wuta. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wasan wuta